Sanarwa ta gaba ita ce kowace shekara mukan karɓi gudunmawa da taimako da tallafi da mutane suke iya bayarwa, ko na kuɗi ko na kayan abinci ko na sutura, wanda muke rabawa ga mabukata da marayu da sauran waɗanda suka cancanta a basu. To mun yi wa abun kyakkyawan tsari a yanzu ta yadda muka buɗe account, corporate account, wanda zai rinka yin aiki na hidima irin wannan a cikin shekara gaba ɗaya, ba kawai sai Ramadan ba. Amma daga kan wannan Ramadan ɗin a yau za mu buɗe wannan asusu da kuma wata ƙungiya da muka buɗe wadda muka sa mata suna Yalwa Da'wa and Waqf Foundation. Wata cibiya ce da da yardar Allah za mu haɗu da sauran 'yan uwan da muka kafa wannan ƙungiya da su wajen karɓar da kuma jibintar karɓar tallafi da kuma taimakawa waɗanda suka cancanta kuma mabukata da yardar Allah, gwargwadon abin da Allah ya sa muke da shi, gwargwadon abin da za mu iya ba wa waɗanda suka cancanta na daga kuɗaɗe na zakka da kuma waƙafi da kuma tallafi ga marayu da marasa lafiya, ɗaukar nauyin jinyarsu a asibitoci da kuma sauran mabukata mutane, gwargwadon abin da Allah ya sa muka samu, gwargwadon abin da za mu raba ko mu isar da shi zuwa ga waɗanda suka cancanta. Da tsarin da muke yi kai tsaye ne, abin da Allah ya sa wani ya bayar. To amma yanzu da yake muna so mu faɗaɗa abun, shi yasa muka kafa shi a matsayin wannan ƙungiya, sai zama har da harkoki na da'awa da zuwa wa'azi da kuma haɗa ƙarfi da ƙarfe da waɗansu ƙungiyoyi, musamman waɗanda suke da alaƙa da kula da da'awar waɗansu mabiya addinai zuwa addinin musulunci da kuma kula da sabbin musulunta. Duk wannan yana cikin abin da za mu yi wanda muke buƙatar mu samu kuɗi da kayan aiki. Muna da buƙatar da yardar Allah mu samu mota ta zuwa wa'azozi zuwa ƙauyuka da garuruwa, mu samu kuma kayayyakin aiki kamar kayan sauti da kuma sauran abubuwan da irin wannan aiki zai buƙata na daga jari na kuɗi da ɗaukar nauyin waɗanda idan Allah ya sa sun karɓi musulunci za a taimaka musu, ko a ɗauki nauyin waɗanda za su je suna karantar da su, da dai dukan abin da da'awa take buƙata. Duk insha Allah a ƙarƙashin wannan asusu ne wanda mun riga mun yi masa rajista da CAC, kuma mun kafa masa Board of Trustees wanda ni insha Allahu ni zan jagoranta. Saboda haka duk wanda Allah ya sa yake da niyan sa jari a cikin wannan asusu da zai fasa a ranar kiyama, yana iya neman mu kai tsaye ta hanyar ba da abin da yake da shi na kayayyakin da za su iya amfani a wannan ɓangare, wanda ya shafi kayan abinci da sutura da abun hawa da sauransu. Sannan kuma wanda zai taimaka da kuɗi kai tsaye yana iya turawa ta cikin wannan asusu da yake da sunan wannan ƙungiyar Yalwa Da'awa and Waqf Foundation, wanda muka buɗe asusun a bankin Jaiz, wanda ke da lamba kamar haka: 00134 83610, 00134 83610, 00134 83610. Ya zuwa yanzu babu komi a cikin asusun, don haka kar mutane su fara biyo ne suna cewa ina rabon da aka turo domin su. Idan Allah ya sa an turo, duk abin da ya shiga, mimma qalla minhu aw kathur, za ku gani. Kuma komai da muke yi, da yardar Allah za mu rinka fitar da shi da rahoto-rahoto daga lokaci zuwa lokaci na iya abin da muka samu da abin da muka yi, ba tare da kuma mun fitar da Sirrin wanda muka ba su sai mun sa shi a hoto ba, amma dai iya abin da muka kashe da kuma contact ɗin mabukata da muke da shi, duk yardar Allah, abin da Allah ya sa muka samu shine abin da za mu yi. Allah ya taimake mu kuma ya sa mu haɗa ƙarfi da duk waɗanda suke da hali wajen wannan aikin alkhairi.